So irin waɗannan mutane da muka ganin kamar jagorori ne, kuma sun yi jagoranci a lokaci mai tsawo da ya wuce, sun jagoranci al'umma, sun ma ya zama shugabannin tsaro na ƙananan hukumominsu daban-daban. To muna tunanin akwai hankali da tunanin da za su iya kawo magunguna waɗanda suke da mahita ga al'ummar jihar Zamfara, wanda har ɗan Zamfara zai sa ido da idanu na biyu na basira ya kalle su kuma ya saurare su. Ba irin a kawo soke-soke da magunguna na soki burutsu ba. Idan aka ce za a yi maganar siyasa, a yi maganar siyasa, amma ba sai ka soke wani ba. Irin magungunan nan da kake magana ko kuke magana, ku da kuke ganin cewa sai kun yi irin wannan za ku samu abinci. Wallahi tallahi, idan yau da za a buɗa ma mai girma jagora zukatanku, irin abun da kun kai mai da cin mutunci da cin zarafin da kun mai a wancan lokaci, wallahi mai girma jagora da waɗanda an magoya baya ne na gaskiya da gaskiya na amana, wallahi da ba su ko iya kallon ku da idanun basira, don sun san irin abun da kun kai musu, sun san irin butulci da cin zarafi da kaskanci da kun kai ma jagora. Amma duk da haka nan, shi shugaba Allah yana ba shi wata ilhama ta hankuri da juriya. Ba lokaci ba ne wanda 'yan nanaye, 'yan matan amarya da shugabannin bambaɗawa ya kamata a ce sun laɓe bayan wani a matsayin suna ganin cewa su yaren shi ne. Duk da alhamdulillahi sun yi magana da kansu cewa tsohon mai gidansu ƙila sun koma mashi. To amma ni abun da nake gani a yanzu, ba lokacin irin wa'annan magungunan ba ne wayanda ya kamata a ce wa'annan suna yi, wa'annan suna yi, wa'annan suna yi. Lokaci ne da ya kamata mu fito mu ba mu wa'annan jagorori goyon baya. Na farko, addu'o'i na musamman, mu yi engaging al'ummominmu da suke biyan mu, tunda muna da magoya baya da jagorori. Na biyu, ba mu jami'an tsaro goyon baya da gwamnati domin samun maslaha da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Wayannan mutane da suke son kawo muna hargitsi, ma'ana wasu daga cikin magoya bayansu, mutanen da suke ganin ba za su ci abinci ba, ba za su samu abin da za su ci ba sai sun kawo hargitsi tsakanin wannan da wannan. Wayannan mutane yanzu Dan Fulani da Zanna, kamar yadda na ce, sun yi rubutu kuma sun hitar cewa ya dace a ce mun ɗauki wayannan mutane ɗaya. Duka shugabanninmu ne, jagororinmu ne, mun san inda an ka hito, kuma muna fatar inda za a ce za a samu nasara. Nasara ta farko, nasarar nan ta matsalar tsaro. Nasara ta biyu, a ce mai girma da Dauda Lawal ya koma ma kujerar shi ta gwamnan jihar Zamfara. Amma ina kira ga ire-iren masu irin wannan tunani na ganin cewa sai sun shiga ko sai sun yi bambadanci ko sai sun yi cali-cali ko sai sun yi hwadanci sannan za su iya samun wani abinci daga ire-iren waɗannan jagorori, su ji tsoron Allah, su sani cewa wallahi bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa. Su sani cewa akwai mutane waɗanda an mabiyansu a ƙauyuka, waɗanda idan an yi kiran sallar la'asar, duk wanda ke saurare na, wanda ke ƙauye inda irin wannan matsalar take faruwa, wallahi tallahi da an yi sallar la'asar kwanciyar hankali ya ƙare ma mutumin ƙauye. Sunana Honorable Shirin Malami Jabaka, a tsohon mai ba da shawara ta musamman akan kafafen yada labarai a ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu a tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara ta mai girma tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu.
A wannan ba shine karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu ba, wanda mun sani akai-akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman akan lamuran da shahin siyasa, siyasar ma a jam'iyyar ku ta APC. Yau ga ka wannan gidan TV namu da mu da masu kallon mu za mu so musamman ka sunan kana ziyartar mu a wannan rana.
To alhamdulillah, mai biredi, kamar da ka sani, a yanzu iskan da ke kadawa iska ne na siyasa wadda tana around the corner, ko kuma kusan in ce ta riga ta shigo, kuma al'ummar ƙasar nan kusan su shaidu ne, kuma al'ummar jiha ta Zamfara su ma shaidu ne bayan an gabatar da zaɓen fidda gwani jam'iyyu daban-daban. A halin yanzu kusan sai in ce al'ummominmu na jihar Zamfara a siyasance abu da suke jira shine ƙila lokacin da za a ce doka ta ba da damar a fara yaƙin neman zaɓe. To amma mu a jihar Zamfara, kamar yadda al'umma suka sani, jihar nan jiha ce wadda ta shawo wahala shekaru da dama da suka wuce a kan sha'anin rashin tsaro da muke fama da shi. Kuma sanin kowa ne wannan al'amari shine yake damun al'ummar jihar Zamfara a halin yanzu. Duk da wannan matsala da take faruwa ba matsala ba ce ta yanzu, ba ta jiya ba ce, ba ta shekaran jiya ba ce, matsala ce wadda ta daɗe tana faruwa. Sai gashi al'amura suna ta tafiya a jam'iyyar nan ta APC, wadda bayan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya dawo a ciki, dama ya isko shugabannin wannan jam'iyya a ciki kamar Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, da kuma ministan tsaro a ma'aikatar tsaro ta ƙasa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma irin Dr. Aminu Sanin Jaji. Wayannan jagorori ne na jam'iyyar APC a jihar Zamfara wayanda suka haɗu da mai girma gwamna mai ci a halin yanzu Dr. Dauda Lawal, wanda muna sa ran haɗuwarsu za ta zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara, za ta zama alheri da mafita da kuma maslaha a kan sha'anin matsalar tsaro da muke fama da ita a jihar Zamfara. Ni a tunanina ina ganin ba lokaci ba ne yanzu na mutane su laɓe bayan waɗannan shugabannin suna kawo hargitsi da hatsaniya a tsakanin al'umma. Ba lokaci ba ne wanda 'yan nanaye, 'yan matan amarya da shugabannin bambaɗawa ya kamata a ce sun laɓe bayan wani a matsayin suna ganin cewa su yaren shi ne, duk da alhamdulillahi sun yi magana da kansu cewa tsohon mai gidansu ƙila sun koma mashi. To amma ni abun da nake gani a yanzu ba lokacin irin wa'annan magungunan ba ne wayanda ya kamata a ce wa'annan suna yi, wa'annan suna yi, wa'annan suna yi. Lokaci ne da ya kamata mu fito mu ba mu wa'annan jagorori goyon baya. Na farko, addu'o'i na musamman, mu yi engaging al'ummominmu da suke biyan mu, tunda muna da magoya baya da jagorori. Na biyu, ba mu jami'an tsaro goyon baya da gwamnati domin samun maslaha da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Ba siyasar bambaɗanci ba, ba siyasar zagin wani ba, ba siyasar 'yan nanaye da 'yan matan amarya ba, wanda duka wannan shi ɗan jihar Zamfara ba wannan abun yake kallo ba. Yanzu misali, abubuwan da suka faru a Magamin Diddi ta ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, a Gumi, a Birnin Magaji, a garuruwa daban-daban, a Anka zuwa Bagega. Wannan al'amura ne da ya kamata mu al'ummar jihar Zamfara mu mai da hankali a gare su, mu ba wayannan shugabanni namu goyon baya, su je ga gwamnatin tarayya inda ya kamata a kawo mana ɗauki, su yi abin da ya dace su yi domin ganin cewa ɗan Zamfara ya kwanta kwana da idanun shi biyu. Alhamdulillahi, na ga rubutu na mai girma Yazid Dan Fulani da kuma His Excellency Zannan Bungudu akan cewa ya kamata wayannan jagorori namu na siyasa, wayannan mutane da suke son kawo muna hargitsi, ma'ana wasu daga cikin magoya bayansu, mutanen da suke ganin ba za su ci abinci ba, ba za su samu abin da za su ci ba sai sun kawo hargitsi tsakanin wannan da wannan. Wayannan mutane yanzu Dan Fulani da Zanna, kamar yadda na ce, sun yi rubutu kuma sun hitar cewa ya dace a ce mun ɗauki wayannan mutane ɗaya. Duka shugabanninmu ne, jagororinmu ne, mun san inda an ka hito, kuma muna fatar inda za a ce za a samu nasara. Nasara ta farko, nasarar nan ta matsalar tsaro. Nasara ta biyu, a ce mai girma Dr. Dauda Lawal ya koma ma kujerar shi ta gwamnan jihar Zamfara.
Amma ina kira ga ire-iren masu irin wannan tunani na ganin cewa sai sun shiga ko sai sun yi bambadanci ko sai sun yi cali-cali ko sai sun yi hwadanci sannan za su iya samun wani abinci daga ire-iren waɗannan jagorori, su ji tsoron Allah, su sani cewa wallahi bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa. Su sani cewa akwai mutane waɗanda an mabiyansu a ƙauyuka waɗanda idan an yi kiran sallar la'asar, duk wanda ke saurare na wanda ke ƙauye inda irin wannan matsalar take faruwa, wallahi tallahi da an yi sallar la'asar kwanciyar hankali ya ƙare ma mutumin ƙauye. So irin waɗannan mutane da muka ganin kamar jagorori ne kuma sun yi jagoranci a lokaci mai tsawo da ya wuce, sun jagoranci al'umma, sun ma ya zama shugabannin tsaro na ƙananan hukumominsu daban-daban. To muna tunanin akwai hankali da tunanin da za su iya kawo magunguna waɗanda suke da mahita ga al'ummar jihar Zamfara, wanda har ɗan Zamfara zai sa ido da idanu na biyu na basira ya kalle su kuma ya saurare su. Ba irin a kawo soke-soke da magunguna na soki burutsu ba. Idan aka ce za a yi maganar siyasa, a yi maganar siyasa, amma ba sai ka soki wani ba. Irin magungunan nan da kake magana ko kuke magana, ku da kuke ganin cewa sai kun yi irin wannan za ku samu abinci. Wallahi tallahi, idan yau da za a buɗa ma mai girma jagora zukatanku irin abun da kun kai mai da cin mutunci da cin zarafin da kun mai a wancan lokaci, wallahi mai girma jagora da waɗanda an magoya baya ne na gaskiya da gaskiya na amana, wallahi da ba su ko iya kallon ku da idanun basira, don sun san irin abun da kun kai musu, sun san irin butulci da cin zarafi da kaskanci da kun kai ma jagora. Amma duk da haka nan shi shugaba Allah yana ba shi wata ilhama ta hankuri da juriya da ɗaukar kowa abu ɗaya. Shi yasa har jagora ke iya kallon ku da idanu biyu, amma ba ku san irin abun da al'umma suke ɗaukar ku ba. So ya kamata a ce ku kawo mafita da shawarwari waɗanda za a cewa waɗannan mutane sun haɗa kansu domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara, a kawo ci gaba da kuma kawo ma matsayin al'umma sauƙi, su kwanta biyu, su kwanta da idanunsu guda biyu a faɗin jihar Zamfara da kuma ƙauyukansu.
Baka ganin waɗannan kalamai da suke yi suna yin su ne domin a tamna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, musamman ganin da suke yi kamar yadda suka faɗa cewa akwai waɗanda ke bi shi jagora Abdulaziz Yari suna mabita da ƙulli, musamman a ƙudurinsa da yake da shi na mara ma Tinubu baya a shekara ta 2027 Allah kai mu?
To ai abun da ai abu guda abun nan fa bayyane yake, mai biredi. Mai girma jagora magudan jam'iyyar APC ne, jagora ne na jam'iyyar APC, yana da mabiya, ɗimbin mabiya a jihar Zamfara. Mai girma Matawallen Maradun, minista a halin yanzu, yana da ɗimbin mabiya a jihar Zamfara. Mai girma Dr. Honorable Aminu Sanin Jaji jagora ne, yana da ɗimbin mabiya a jihar Zamfara. Haka mai girma Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara a daidai wannan lokaci a halin yanzu. So ban san dalilin da zai sa kila wani ya yi tunanin cewa ana iya ma wani zagon ƙasa na karya yi jagorancin wani kamfen na taragon mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba. Wanda to ai idan har suna magana cewa kila issue ne na ana mai zagon ƙasa da soke-soken da aka yi ma jagora, kila don kada a bashi wannan jagoranci na taragon kamfen na mai girma shugaban ƙasa. Shin na sani duk maganar da wani zai yi, ya kamata a ce kana da hujja, kana da dalilin yin ta, kana da abun da ya sa ka yi ta. Amma idan muka ɗauki wannan abun wasu shaiɗannu ne da sun kalaɓe bayan waɗannan jagororin domin su haddasa muna da hitina a tsakanin gidajen nan, to ni na yadda da haka nan. Amma irin wannan magana, magana ce wadda ba ta da tushe balle makama. Yanzu shi irin waɗannan shugabanni na irin wannan ƙungiya ta 'yan nanaye da 'yan bambaɗanci, kuna magana cewa kun sa wai bincike, a yi bincike. Kai da kake wa kake sa bincike? To kai da me matsayinka? Yaya ka sa su a kasa binciken? Siyasa ta yaudara yanzu ta wuce, siyasa ta bambadanci ta wuce. Ya kamata mutane mu dawo da hankalinmu, mu san cewa Wannan jagoranci, wayannan jagorori da suke yi muna, ya dace mu ba su goyon baya da haɗin kai, mu taya su da addu'a. Idan wani abu ya shigo, ai ko harshe da haƙori ana samun matsala. Idan wani abu ya shigo, mu taya su da addu'a, su ɗunke wuri guda domin kawo muna ci gaba da maslaha da matsalan nan ta tsaro, wanda idan Allah ya sa suna kai haɗe, in Allah ya so yarda, mun tabbata al'ummar jihar Zamfara za su ji daɗin kasancewarsu sun haɗa kai wuri guda.
To da ƙarshe, menene kiran ka musamman ga al'ummar jihar Zamfara, musamman a kan wannan yanayi da ake ciki?
To alhamdulillah, kirana na farko ga al'ummar jihar Zamfara, musamman ga malamai, limamai a masallatayyanmu na Juma'a, duk lokacin da aka yi sallah ya kamata a yi magana ko a yi wa'azi ko a yi addu'a ta musamman akan halin da al'ummar jihar Zamfara muke ciki. Wannan shine kirana na farko. Kirana na biyu, almajirai ya kamata a tashi tsaye wajen karatun Alkur'ani mai girma a gidajenmu, a wuraren zamanmu, a majalisunmu, a wuraren da muka tsinci kawunanmu, a wuraren ayyukanmu, a wuraren kasuwancinmu, domin neman maslaha da mahita wurin Ubangiji domin samun zaman lafiya a tsakanin al'ummar jihar Zamfara. Ya kamata duk wanda ya yi siyasa ya haye jagoranci na tsawon lokaci, to ina ganin lokaci ya yi da ya kamata ya kauce daga siyasar bambaɗanci da cali-cali. Ya kamata ya kauce daga siyasar cin mutunci da cin zarafin wani. Ya kamata ya san cewa wannan al'amari ya wuce shi. Shin a haka kuke son ku gadon ma mutanen da za su biyo bayan mu siyasar? Yau ina mutanenmu 'yan siyasa waɗanda suka yi siyasar a wancan lokaci? Wasu babu su. Ina mai girma Garaci? Ina mai girma Baba Ruwan Ɗoruwa? Ina Ɗakin Gari? Ina marigayi Ibrahim Mallaha? Waɗannan mutane dattawa ne waɗanda suka yi siyasa don ci gaban ƙasa, don ci gaban al'umma. Wasu suna nan, wasu kuma sun koma ma mahallicinsu. So amma a yanzu ya kamata mutane su san cewa siyasan nan ta bambaɗanci ta wuce. Mun riga mun leƙo, mun gano, kuma mun san cewa idan lokaci ya yi, to za mu sake dawowa a wannan wuri. Mun kwamitin nan, muna jiran kwamitin da kasa ka ce kasa kwamiti. Muna jiran kwamitin da kasa ya gano maka, yo maka finding akan abun da kace ya yi maka. Amma dai ni a tunanina ya kamata ka san cewa ka girma. Siyasar ƙungiya ma ta wuce ka. Kasancewa ka girma, ka kai wani munzali da al'umma suke ganin ka kai wani abu ne ga al'umma. Amma in ka ce za ku gadon muna irin wannan siyasa, mu masu biyo ku baya, wannan ina ganin ba zai iya haifar muna ɗa mai ido.